Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare. Kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa a yanzu dai sojojin da suke jamhuriyar ƙasar ta Nijar suna kewaye a babbar bodar da take tsakanin ƙasar Faransa da kuma ƙasar Nijar ɗin. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Idan wannan shine farkon shigowar kwa wannan tasha tamu na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa sojojin ƙasar Nijar suna kewaye a bodar da take tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar Faransa, wanda mutane suke ganin sojojin ƙasar Nijar ɗin abin da suka yi shine daidai domin kare jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Tun bayan dai gabatar da juyin mulki da shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Tun daga wannan lokacin ne ya zamto cewa ƙasar Faransa tana gargaɗin jamhuriyar ƙasar ta Nijar da sojojin da suka gabatar da juyin mulki a ƙasar ta Nijar da su gaggauta mayar da mulki a hannun tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, ko kuma su miƙa shi a hannun gwamnatin ƙasar ta Faransa. Wanda dai in ba za ku manta ba, ƙasar Faransa ita ce ta raini jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Amma bayan wannan juyin mulki da ƙasar Nijar ɗin ta yi a halin yanzu, ta bijirewa umarnin ƙasar Faransa ɗin. Tun bayan dai bijirewa umarnin da ƙasar Nijar ɗin ta yi wa ƙasar Faransa, shine take ba da umarnin cewa da kowane lokaci ƙasar Faransa za ta iya farmakin ƙasar ta Nijar. Tun biyo bayan dai wannan gabatar da juyin mulkin da sojojin da suke ƙasar ta Nijar suka yi, shine ya janyo taɓarɓarewar abubuwa da dama, wanda ta kai cewa ƙasar Faransa ɗin ta yanke alaƙoƙinta da suke a ƙasar ta Nijar. Ita ma ƙasar ta Nijar ta janye alaƙoƙinta da suke ƙasar ta Faransa. To kuma a gefe guda kuma a ƙasar Najeriya su ma sun janye alaƙoƙinsu da suke ƙasar ta Nijar. Wanda mutane suke bayyana cewa ba kowa aka cuta ba face mutanen da suke ƙasar Najeriya, saboda yadda suke gudanar da business ɗinsu a tsakanin ƙasashen guda biyu. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Kadai ku manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.